Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu lafiya, Allah ka ninninka. Wannan ƙasa, halin da muke ciki na rashin tsaro, rashin aminci, muna roƙon Ubangiji ta'ala ya zaunar da mu lafiya. ‘Yan uwanmu duk inda suke, muna roƙon Allah ta'ala ya kare su. ‘Yan kasuwanmu, Allah ka musu buɗi na alkhairi. Masu neman jali, Allah ka ba su. Waɗanda suke fama da bashi, Allah ka hore musu halin biya. Waɗanda suke neman aure, Allah ka haɗa su da mata na gari, kazalika matan ka haɗa su da mazaje na gari. Waɗanda suke cikin gida da iyalan, Allah muke roƙo ya ƙara musu haƙurin juriya da dangana, ka hore ma mazajen hanyar da za su ciyar da iyalan ta hanyar halak malak. Allah ka shiryatar da mu, ka shiryatar da zuri'anmu. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma malamanmu, ka gafarta ma dukkan ahali. Ya Allah, wannan tafiya da muke ciki na space ɗin nan, muna roƙon Allah ta'ala ya yi albarka a ciki. Tuntuɓan kwamfuta, shirin hackers na nesa ko na kusa, baƙi da fari, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu. Waɗanda suka sai coins domin su riƙe su samu riba, muna roƙon Allah ta'ala ya kare, Allah ya sa albarka a ciki. Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers masu ɗimbin albarka, akwai wani bawan Allah yana baran addu'anku, Allah ya ma malamin shi rasuwa. Ya ce a roƙa mishi ‘yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians taya shi da addu'a. ‘Yan uwa, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Ayyukansa na alkhairi, Ubangiji ta'ala muke roƙo ya ninninka masa. Wanda ya yi na cikin rashin sani, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Allah ya ba iyalan shi haƙuri, ‘ya'yan Allah ya shiryatar musu da shi. Allah ya ɗora digadigensu a kan gaskiya, dukkanin tarbiyyar da ya ba su, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su, su ɗora. Allah ya sa masu jin ƙan iyaye kuma masu addu'a ga iyayen. Ko kuma ɗalibai da kuka rage, Allah ya makaratun albarka. Allah ya makaratun albarka. Allah ya makaratun albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers masu ɗimbin albarka, ina tafe da voice ina mai taken Kurman Baƙi kashi na biyu. A cikin Kurman Baƙi kashi na biyu za mu kalli abubuwa mabambanta, amma kafin nan akwai tambayoyi. Wallahi ina ba ‘yan uwa haƙuri, da yawan mutane na zo na tarar da message da yawa a WhatsApp. Sannan wasu sun kira za su ji bana nan. Na ɗan yi fama da ciwon kai ne. Ni kaina kan nawa hayaƙi yake yi, amma addu'o'inku suna tasiri a jikunkunanmu. Allah ya ƙara muku haƙuri, kuma Allah ya saka muku alkhairi da addu'o'in da kuke yi. Allah ya muke roƙo ya datar da mu baki ɗaya. Amin. A farko tambaya, Malam Abubakar Sadiq, na kasance wanda na yi mining ɗin Pi yau tsawon shekara kaza. Kuma na yi mining ɗin Pi an bani KYC, amma na kasance wanda na yi migration yau kusan shekara kaza. Migration ɗin bai shiga wallet ɗina ba. Shin zan iya yin updating na password? Ɗan uwa, za ka iya yi. Za ka iya updating na password, kama haɗa har da Gmail.
Malam Abubakar Sadiq, updating na password ya ta'allaka ne ga mutanen da suka samu KYC? A'a. Updating na Gmail na password ya ta'allaka ne ga mutanen da ya kasance pioneers ne, wanda suka samu jinkiri akan wani abu. Walau KYC ne, walau migration ne, walau tentative ne, walau pending. Waɗannan abubuwan guda huɗu. Malam Abubakar Sadiq, shin dole ne mutum da zai migration sai ya yi video selfie nan? A'a, video selfie nan ya fito ne akan tafiya na KYC. In ka zo za ka yi KYC ka gama, akwai inda kake ɗaukan hoto can da a Pi, sai suka yi simplifying ɗin shi, sai aka samu bambanci da wancan, kamar an yi updating ko an yi modernizing system ɗin. Shin Malam Abubakar Sadiq, ya ake yin wannan selfie na bidiyo? Yanda ake yi kamar yadda ka yi na OpenX na Satoshi app. Za ka ɗaga kanka, za su iya ce maka ka buɗe bakinka, za su iya ce maka ka kalli hannunka na hagu a hankali, za su iya ce maka kalli hannunka na dama a hankali, za su iya ce maka ka ƙyafta idanu, kazalika za su iya ce maka ka buɗe baki. Haka ake yin selfie. Kuma ga baki ɗaya kowanne fanni da za su ce maka ka yi yana ɗaukan ka 30 second. Za ka ɗan karkata kai a hankali kana juya kanka 30 second. Za ka ɗan ɗaga kanka sama a hankali kana ɗagawa 30 second. Za ka iya dinga ƙyafta idonka a hankali 30 second. Za ka iya sunkuyar da kanka ƙasa a hankali 30 second. Za ka iya yin dariya ko murmushi a hankali 30 second. Ya danganta da yanayin wanda za ka yi. Kuma automatically zai tafi. Kuma Malam Abubakar Sadiq, me yasa in muka zo uploading document ɗinmu baya wucewa? Matsalar network ne. Da Ubangiji Ta'ala zai sa ku samu babban waya kamar Samsung. Ɗazu yaron da na ma KYC Samsung yake da shi, kuma kaga duk wannan bidiyon na clip ɗin na fuskan shi an yi successfully ya tafi. So da za ku samu babban waya, maybe in Allah ya yarda take da ƙarfin network, za ku samu ya tafi insha Allah. So sai tambaya da aka yi a game da Magarya. Magarya suna upgrading abubuwa mabambanta wanda mutane su ɗan ba su sarari. Masha Allah, na ji wani bawan Allah ma ya ɗan fitar da contents ɗin voice ɗin da rubutun duka. So Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma issue na coins, ka yi swap baka gani ba, bai shiga ba. Ina ba mutane haƙuri cewa dole sai an yi bincike a kai. Ba issue ba ne wanda za ka zo ka yi tambaya yau ka samu amsan yanzun. A'a. Yana da kyau mutum ya yi bincike saboda is a strange abu, ya zo ne kamar irin baƙo wanda ba mu fahimci shi ba kuma ba mu gane ba. So yanzu a fito a faɗa maka wani abu a za a iya yin ƙarya, amma cikin bincike insha Allahu da tambayoyi a Twitter, in Allah ya yarda everything is going to be sorted out insha Allah. So ina ba mutane haƙuri, duk da dai na ga wani rubutu from them, amma ina so in ga sahihancin rubutun ne sannan in fahimci kalma bayan kalma ta inda zan iya lanƙwasa harshe na don mutane su fahimci saƙon daga Magarya. Ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Kurman baƙi. A cikin kurman baƙi za mu kalli menene ya sa na kira wannan lecture tawa kurman baƙi. Ba don komai ba saboda mutane su fahimci haƙiƙanin tafiyan Pi Network. Wasu da yawan bayan Allah suna cewa na riƙe Pi Network. To ɗan uwana ma riƙe Sidra sosai. Kuma suna ɗaya daga cikin mining ɗin da a duniya na ba su priority. Nake respecting ɗin projects ɗin nan guda biyu. Gaskiya. Me yasa nake faɗa ma 'yan uwana Pioneers, Sidarians, Kryptonians, more especially 'yan Arewa, game da Pi Network. Saboda su fahimci Yahudu, saboda su fahimci manaƙisarsa, saboda su gane ta inda za su iya karanta kurman baƙin shi sannan su fassara ba don komai ba, saboda su iya mu'amala da abubuwan da ya ƙirƙira don ya zama makami a tattare da su. Na sha faɗa mana cewa ba ma iya faɗa da maƙiyanmu in ba mu san me ya riƙe ba. Amma duk lokacin da ka fahimci me maƙiyinka ya riƙe, to kai sai ka san wanda za ka ɗauka. Waɗannan mutanen maƙiyanmu ne, kurman baƙi. Sun yi amfani da shi ne ba don komai ba saboda a wanke mana ƙwaƙwalwa, kurman baƙi. Gashi wannan abin da suka aikata ya zo yana cin mutum daga ƙoƙon kai har duk duniyan ƙafa, kurman baƙi. Tafiya ta farko. Mutanen da suka rene ka a matsayinka na baƙin fata suka yi manipulating ɗin ƙwaƙwalwarka ta gefen da suka baka ilimin da ba naka ba. Kurman baƙi, sai suka tabbatar maka da ilimin shine zai tafi a duniya. Mun yadda, kurman baƙi. Amma me yasa aka haramta mana koyon ilimin da harshen mu na Hausa? Me yasa aka haramta mana koyon ilimin da harshen mu na Igbo? Me yasa aka haramta mana koyon ilimin da harshen mu na Turai, na Yarbanci? Kurman baƙi. Saboda an yi manipulating ɗin ƙwaƙwalwarka. Kada ka fahimci abin da suke so su shimfiɗa shi a doron ƙasa. Dole sai yaren su ya shiga lungu da saƙo a duniya saboda su suke mulkan duniya. To amma me yasa sauran ƙasashe kuma suka samu ɗaukaka da ci gaba? Saboda ana ilmantar da su ne da yaren da suka taso iyaye da kakanninsu suna yi. Wace ƙasa? China. Wace ƙasa? India. In kana kallon China ba a rene ta ba, good and fine, amma an reni India. Ƙasar da ta reni Najeriya ita ta reni India. Amma me yasa India take samun vast development than Nigeria on technologies, on educational cycles, everything? Kuma suna da large scale population of humans a ƙasan, a billion. So yawa is not going to be a threat. Yawa is a blessing, is a gift from Allah Subhanahu wa Ta'ala. To amma me yasa aka yi manipulating ɗinmu muke amfani da universal language? Ka ji kalmar universal language, a word of English. If you did not knew how to speak English, da yawan mutane kallon ka suke baka kai ba, ko baka cika ba, ko kai ba ƙauye ne. Turancin banza da wofi. Mutane nawa a duniya kana ganin su fararen fata ba su iya Turanci ba, it's not a big deal to them. Saboda sun iya yaren su. Yanzu mu kalli yadda ba daɗin an yi manipulating ɗinmu ba, a ce an aje single handedly one language, strong one language a Najeriya, a ce za a karantar da kai da ilimin wannan yaren. Za ka fahimci physics, za ka fahimci chemistry, za ka fahimci biology, za ka fahimci maths, za ka fahimci English, yaren wasu, saboda an koyar da kai ne da yaren uwa. So amma sai aka yi manipulating ɗinmu. Da India ta ƙi yarda, hatta fim ɗinta kana kallo yana wahala ka ga ta sa Turanci. Tintini da kake kallon India, da yarensu suke amfani. Yarensu, rubutunsu, saboda mene? Suna da rubutu da wannan yaren. Ka kalli iyayenmu da suke da, suna da rubutu da Ajami. Ya dattakunsu yake? Ya rubutu in kana fama da ciwo a rubuta maka ka sha. Ya amanarsu take? You understand? So manipulation of educational period cycle, saboda mene? Sun dasa mana kurman baƙi. Da ƙarfin mulkin Allah mun riga mun fahimci me kurman baƙinsu yake tafiya a kai. Kun san me yasa suka nake ce mai kurman baƙi? Watch ce wacce ta ɗauki Pi Network sai aka tura shi waje. Kada a ce muna da hannu a ciki, kurman baƙi. Sai aka nemo wani yaro mai fikira mai hazaƙa sai aka ba shi a matsayin abin da ya ƙirƙira.
A makaranta, kurman baƙi. Sai aka ɗauke ka, sai aka juyar maka da ƙwaƙwalwarka, ka fahimci me ake so a aiwatar da Pi, kurman baƙi. To Pi ɗin shine replacement ɗin dala. Ka fahimci abin da nake so na faɗa maka? To me yasa za mu bari su zalunci iyayenmu da kakanninmu, mu kuma mu zo mu kashe kanmu? Shi yasa na faɗa maka duk wanda ya kasance yana bauta ma iyayen giji guda biyu sai ya yi ma ɗaya ƙarya. He who serve two masters must lie to one. Shi yasa na faɗa maka cewa the best friend of a buzzard is the death of a horse. Shi yasa na ƙara gaya maka the best way to keep an armor is what? Is the range, my brother. So me ya kamata ka yi? Duk lokacin da kake angulu take daji, ba abin da yake zama babban abokinta sai ta ga mushen jaki. Shine the best friend of a horse is the best friend of a buzzard is the death of a horse. But in life there are so many things da ake so kai amfani da shi. There's an element which brings life. There is an element which gives life. Menene wannan element ɗin? Ruwa is the element that give you life. Kar ka yadda ba ruwa kusa da kai ka ce za ka shaƙi dambu, za ka ƙware. Tafiyar da ake yi ta biri a yashi ne, amma kuma sai gwani. Ka kalla da idon basiranka, ka ga me yasa suka yi kuramin baƙaƙe a tafiyan Pi Network. Me yasa suka riƙe shi shekara 5? Me yasa suka tabbatar ma da mutane in kana neman kuɗin wuri ka bar Pi Network? Me yasa suke nunar ma da mutane cewa Pi Network ya zo da haƙuri? Me yasa suka ce ma ka je ka nemi iliminsa? Kurman baƙi. Sai aka faɗa maka wani kurman baƙi a tafe da Pi Network. Sai shi yaron da yake ƙirƙiran Pi Network ɗin, Dr. Nicholas Kokkalis, sai ya kalli al'umman duniya sai yake cewa Pi is what and what pioneers make it what. Sai aka ce eh, Pi yana da daraja, amma har in kai da kai mining ɗin shi ka ɗauke shi da daraja. Kurman baƙi. Abu biyu. Sai aka ƙara kallon ka. Still. As a pioneer, sai ake ce ma, what do you do for Pi? Shin me ka yi ma Pi Network? What do you do for Pi? Ana ta jan ka ne, ana nuna maka ka gane darajar Pi ta wane gefe, ta GCV, ta wane gefe, ta inda ya fitar da formulan shi, ta wane gefe, ta inda zai iya consuming tattalin arzikin duniya da ya lalace, ya haɗiye saboda ya reshaping ya bashi wajen zama. Ta wane gefe, ta lokacin da in ka riƙe Pi ɗinka baka siyar ba za ka zama sarki. Ta wane gefe, ta lokacin da za ka ceci 'yan uwanka da ahalinka. So bari in gaya muku wani abu ɗaya da yake burge ni. Duk lokacin da nake yin wani abu wanda nake da yaƙini ne bincike akan abin, kana min dariya, kana ƙara min confidence in riƙe. Wallahi da kun san halin da nake ciki a cikin abokanai na, wallahi za ku tausaya mu. Wanda in ban gansu ba sai sun zo, in ban zo ba za su ji. Dole sai mun haɗu. Shine na fitar da wata kalma, in ba za ku manta ba. Nake ce maka duk lokacin da ka kera sa'anninka a ilimi, zama kai kaɗai ya riske ka. Wallahi ina ji ina gani yanzu. Bana iya daɗewa tare da su. Dole na dawo ƙofar gidanmu in sa dadduma da tabarma. Duk wanda yake son ganina nan zai zo ya same ni. The more you pass to your mates or you are ahead of them in any vast education, then it is compulsory for you to live alone. Saboda duk abin da ka faɗa ƙarya za su ci. Za su taɓa yadda ba.
Ba za su taɓa yadda ba. You understand? Kira ni kaza, yi min kaza, waye waye waye. Friend ɗina fa yake cewa ya rantse da Allah, in na daina mining Pi Network, na haƙura na daina yi, za mu ci gaba da business da shi tare. Kuma business ɗin da yake yana samun kuɗi. Sai na ce mai za mu ci gaba da business tare? Sai ya ce min eh Malam Abubakar, eh Abubakar, za mu ci gaba da business tare. Yake cewa to mu fara mana. A'a, sai na daina Pi. Sai nake ce mai to abin da nake yi. Sai na ce mai to ka yi haƙuri, abin da nake yi shi zan dinga yi. Amma ba zan iya barin Pi ba. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan abokin nawa da nake gaya maka, na rantse da Allah, ban taɓa ganin mutum gifted, mutum mai ilimi irin shi ba. Ni dai to me gifted. Iya secondary school ya gama. Amma wallahi duk word ɗin da ka zo mai da shi da Turanci, wallahi sai ya fassara ma ita da Hausa da kai. An bani assignment a jami'ar agriculture. Yana wasa da yara a ƙwallon layi. A tsaye da biro yana buga ƙwallo, ya min assignment ɗin da na je makaranta E na samu. Na rasa ta inda zan iya nunar mai ya zo ya joining wannan revolution ɗin. Wallahi ya ƙi. Kawai dariya yake min. Sounded person, brainable somebody. So, kar ka damu dan ana kushe ka, kar ka damu dan ana kyaranka, kana yi, kar ka damu, ka yi haƙuri. Nema ne, duk mai nema yana tare da samu. Just focus on what you are doing. Believe in yourself and trust yourself. Ka san dalili? You only live once. So ɗaya ake rayuwa. Da zaran ka mutu an shafe tarihinka, ba ka, waninka ne. To me zai sa wani ya ɓata maka rai? A'a, kar ka yi haka. Value human beings. Human being has value. Try to value him. Do you know what? Try to put a sympathy, deep sympathy for him. Just feel that he is a human being. Have that humanitarian feelings and sympathize on any situation that happens to him. No matter how the obstacles da ya zo tsakaninku, no matter how the hatred, forgive him. Allah yana yafe mana. Continue, live with him, is a friend. Aboki ne. Kurman baƙi. Abin da zai ƙara ɗaukar kanka ka kalla a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, yanzu maganan GCV ta yi trending. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ka shiga Pi Explorer ka ga transaction ɗin abin nan. Pi Network. Me yake tafiya? GCV. Ka je Twitter, ka je Facebook, ka je Instagram, ka ga maganan me ake yi. Maganan wannan abin ake. Ni da kai za mu kama hannu ne mu yi haɗakar arzikin da za mu ja a buɗe open mainnet. Har in ya kasance muna mining ɗin Pi with confidence, har in ya kasance we believe in Pi Network, har in ya kasance we value it, shi yasa aka ce is what and what we make it what, and a nan aka ce what do you do for Pi? We value Pi and we are trying to create a community that is going to be exchangeable with goods and services and accept a payment of the Pi Network with what? With the value of the GCV. The hard way, my brother, the only way. Hanyar tana da bala'in wahala.
Amma kuma ita ce hanyar dai. Ita ce. Value your Pi, value your Sidra, mine Pi, mine Sidra, and do the rest as a learning skills. Da yawan bayan Allah suna burge ni in na ga yadda suke learning crypto through others minings. Wallahi abin yana ban sha'awa. Duk lokacin da wani mining ya zo ya ba ma mutane rufin asiri, suka ɗan samu abubuwa, sai ka ga sababbin mutane suna ninka. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara burge ni da nake jin daɗi. Yes, ƙasar Arewa is awaking up. Every person in Nigeria need to wake up. Saboda waɗannan shugabannin fa sun riga sun maida Najeriya ta zama lahira, nafsi nafsi ne kawai. Ta kai ta kai. So wa iyaka ɗan uwa, iya da kanka. Learn how to live with poverty. Ka koyi zama da talauci. Learn how to live with it. Learn. Stop lying. Stop the fake lives. Duk mu aje. Mu aje fake lives, mu aje lying. Learn how to live with any situations that comes to your door. Ka koyi zama da dukkan wani yanayi da zai iya zuwa maka ƙofar ɗakinka. Wata rana sai labari. Kurman baƙi. Na yi magana game da BRICS Nation, in za ku iya tunawa. Na yi voice-uka mabambanta a game da BRICS Nations. Akwai voice ɗin da na yi ko gezau a kan BRICS Nations. Na yi voice kifi na ganin ka mai jar koma a kan mene BRICS Nations. Na yi voice akushi. Na yi voice-uka game da BRICS Nations. Sai nake nunar ma da mutane cewa wannan BRICS Nations ɗin za su iya ƙirƙiran coin, amma ba za su ƙirƙiri coins ɗin da zai iya fitowa har ya surpassing Pi Network ba as a means of payment. Sannan is going to take them a lot long period of time. Na yi wannan voice ɗin, wallahi ina gaya kusa shi ya kai shekara ɗaya. Na ba da misalai, na yi demonstrating akan bayanan da na yi. Na zaunar, na nunar ma da mutane mahimmancin abin da yake hannunsu na Pi Network. Na nunar musu cewa ga wani abu akan matan sarki, ya kamata tana da ido fa ta gani. Na ce, yaro baya ɗaukan yaro sai dai rungumanne mai mene mu faɗi. Sai na ce ma mutane, kun san dalili? Ba a canza ma tuwo suna. Muna yara a jarirai ana amfani da sabulun salo ne a yi mana wanki, ga shi yayi kumfa kuma yayi magani. Sai na ce to mu tsaya da ƙafafunmu. Abin da na zo na faɗa ma 'yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, sai nake ce musu, kun san dalili? Duk lokacin da aka ɗaura ma amarya aure, to fa dole ta tare. Duk lokacin da Pi Network ya zama abin da ya zama, dole al'umman duniya su karkata zuwa gurin shi. To kai da ka samu ka tatsa kafin lokacin su ankara, me ya kamata ka yi? Idonka bai kai ba sai idon wancan mentor ya kai. Idonka bai kai ba sai idon wancan mentor ya kai. Idonka bai kai ba sai idon wancan mentor ya kai. Saboda so da ƙauna da suke yi, sai suka fito suka ce, yana da kyau.
Allah ya saka ma Dr. Sani da alkhairi. Ya fito ya ce dukkan mutumin da ya kasance ya yi misusing Pi Network ɗin shi, dukkan mutumin da ya kasance ya yi misplacing Pi Network ɗin shi, dukkan mutumin da ya kasance ya almubazzarantar da Pi Network ɗin shi, za a zo lokacin da zai sa kanshi a ɗaki ya yi ma kanshi bulala. Yes. Bayan na yi waɗannan bayanan, na gama, ina ji ina wani gida. Lokacin na ƙi yadda na sa number na, balle ka kira ni, sai dai ka ji ɗumi na na voice ɗina. Allah ya fi annaba sani. Ina gidan na ji wani ya fito ya yi kace-kace da ni. Ni maganan shi sanan shi. Wane Pi, wane kaza, an ƙirƙiri abin da ya fi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ido. Har yau. Har yau ban taɓa ce mai tip. In ban da yanzun da nake faɗa ban taɓa magana ba kuma ba zan yi ba. Amma ga abin da na faɗa ya taho akan maganan BRICS Nations. Me yasa nake faɗa maka wannan magana? Bari ka ji contents irin abin da na faɗa maka a game da tafiyan Pi Network based on economic idea, based on international relations, different aspects. Ka kalla da idonka. Nake cewa ko da ya kasance za a kori dala, already America ta san cewa za a yaƙi dalanta. So bari ta fito da wani abu da za ta mamaye duniya, kurman baƙi. Yau gashi ta mamaye duniya da Pi Network, kuma ya shiga lungu da saƙon da dole mutane za su mu'amalance shi. In the sense that in ya fito da wannan value ɗin, people cannot live without it. Kurman baƙi, saboda ba za a samu wani coins ɗin da zai zo with huge value irin shi ba, and with huge community irin shi ba, and with large scales of the countries irin shi, saboda ƙasashe nawa ne a duniya? Ƙasashe nawa ne suke mining Pi Network? Mutane nawa ne a duniya? Mutane nawa ne suke mining Pi Network? Statistically, in ka kalli Pi Network akan abin da yake tafiya a duniya, biliyan 100. In ka kalli mutanen da suke cikin duniya, biliyan 8. In ka yi dividing ɗin shi approximately, ka buga Pi Network, kowane mutum ɗaya a duniya zai samu Pi Network guda 12.6. 100 billion divide by 8 billion, then 100 divide by 8, ka buga. My brother, we are not joking. Hello, life is good. Me ya faru nake gaya maka wannan maganan, ɗan uwana Pioneer Sidarians mai ɗimbin albarka? Abinda za ka fara kallo, BRICS Nations unveiling the financial features, unveiling, kamar aka ce unveiling, kamar irin unleashment, abinda aka za a buɗe makulli da ya garƙame wani abu da ya sa mutane suke cikin ƙunci, to za a buɗe makullin. Shine unveiling the financial features. Za a buɗe matsalan tattalin arzikin kuɗi na duniya ta inda yake shafan kowane lungu da saƙo. Me ya kamata a yi? Aka ce Pi Network leading the cryptocurrency revolution as BRICS and China adopt Pi Networks. Lokacin da aka zo ake maganan nan, ake ce mana Sidra, BRICS Nation suna goyon bayan Sidra, sai nake cewa a'a, ba wai za su yarda su ce za su bar Pi ba ko su bar kaza, su bar kuɗin da suke tunani za su ƙirƙira su yi amfani da Pi Network ko su yi amfani da Sidra. They must use their money. Sai na fitar ne voice akan kuɗin da za su ƙirƙira ma.
Har aka samu wani ɗan damfara da ya ji ya damfare su. Yanzu sai gashi na ga news akan haka. Amma duk da haka ina son ka fahimci wani abu ne. China ta yi adopting akan cryptocurrency wanne Pi Network. Su kuma they value their citizens. Rasha ta yi adopting mene? Cryptocurrencies. But among their own sanction, so ba za su yi KYC na Pi Network ba. Ta haka na gane cewa Pi Network na gwamnatin duniya ne kuma na gwamnatin America ne. Ya ɗan kasuwa yanzu mutumin da yake mining Sidra, ina ruwan Sidra da wani America ta yi sanctioning ɗinka? Abinda Malam Adamu Jaja yake faɗa wa mutane, sai muka ce eh, kamanni kishiyan juna ne. So mu haƙura mu bi magaryar alkhairi a hankali ta inda za su gina da daɗi don mu ma mu amfana cikin daɗi. Haka ne, saboda suna kamanni. Wancan financial revolution, wancan financial inclusion, wancan financial stabilization, shi kuma magarya fa ita sai ta haɗiye financially freed people from being a slave. Yes, saboda kana so ana so a mai da kai bawa, sai Allah ya sa kai mining ɗin magarya, to ta zo ta cece ka ne kar ka zama mene? Bawa. Amma har sai ka yi haƙurin riƙewa. Yes. BRICS and China, da aka ce BRICS, kalmar BRICS in what? Brazil, Russia, India, China, South Africa. Adopt Pi Network. According to Anatoly Askovich, kamar yadda Anatoly Askovich ya faɗa, chairman of the State Duma Committee on Financial Market in Russia. Shi chairman ne na Committee on Financial Market a wace ƙasa? A Rasha. The BRICS Group, Brazil, Russia, India, China and South Africa. Waɗannan group ɗin na ƙasashe biyar da suke haɗaka suke so su yi forming wani economic standard different from using dollar to dollarize it from using it in their market firm. Sai ya ce me? Has taken significant steps toward financial independence. Lokacin da in kai mining Pi Network, kai mining Sidra, mun ce za ka sami 'yanci. Wannan shine ake kira independence by considering the use of cryptocurrency as a replacement for the US dollar in their transaction. Da Pi Network ya zo, me ya zo maka da shi? Sai ya ce ya zo da cross-border payment. Sai ya ce ya zo da versatility. Sai ya ce ya zo da neutral aspect of money. Sai ya ce ya zo maka da mene? User me base. Sai ya ce ya zo maka da mene? Friendly economically. Duk za a kalli wannan abin sai a yi rating ɗin shi. Me yasa? Saboda ƙasashen duniyan da ya kasance su suka san yadda aka yi suka taho da Pi Network ɗin, saboda su suke pumping kuɗin, sai suke ta adopting ɗin shi ta bayan fage. Kurman baƙi. Kurman baƙi. Sai nake cewa a'a, ai kifi yana ganin ka mai jar koma. Sai dai a fi mu zanin bargo na rafa, amma ba za a fi mu iya kwanciya ba. In ka kalli kare, to ka kalli waɗannan Yahudawan a matsayin karnuka, amma sai ka natsu fa. In ba haka ba za su yi manipulating ɗinka ne. Sai dai a fi mu kayan alatu, abin da ya kamata mu kalle su da shi kenan. Amma ya kamata kuma mu ma mu fahimta, a'a, sai muka sa kanmu a tukunyan ƙasa. A'a, ni kullum yunwa nake ji. Duk al'umman da ya kasance matsalanta abin da za ta sa a baki ne, to ba ta iya tsinana ma kanta komai. This is a crucial step in responding to global economic stability and strengthening the economic position of the BRICS groups.
Kuma ta haka ne zai ƙara taimaka ma BRICS groups ta inda za su samu damar mu'amala da amfani da abin da ya dace na cryptocurrency, saboda yana da sauƙin mu'amala, saboda yana da sauri, saboda mene? Saboda su suka ƙirƙiri kayansu. Duk wannan faɗe-faɗen da kaga suna yi, teburin sulhu za su hau. Lokacin da za su sulhunta ma, maybe ni da kai muna bacci. Amid global economic turbulence, kamar yadda matsaltsalu na tattalin arzikin duniya ya samu taurin kai, Pi Network stand as out as a leader, sai ya fito a matsayin shi na shugaba in the crypto revolution, ta inda ya mu'amalanci mu'amala ta kuɗi ba asset ba, ta inda ya mu'amalanci mu'amala ta yarda ma ƙasashe, ta inda ya mu'amalanci mu'amala ta mutanen duniya sun samu, ta inda suka fitar da shi cewa za su raba kuɗi kyauta. Money is free right now. Go and look for it. Da me kai da wa suke yi? Kana tunanin aka gama mining ɗin Pi Network ko aka zo aka kulle aka je launching, do you think it's easy for you to get it? It's not going to be easy, my brother, and it will never be. Dalili nawa kake samu yanzu in kai mining Pi Network? Daga ƙarshe sai suka ce, with its innovative step recognized by the international community. Suwa international community, my brother? Innovative, abinda aka ƙirƙira akan tafarki ta inda ya samu karɓuwa kuma aka fahimce shi akan international community, sai mutanen community na duniya suka karɓe shi kuma suka fahimce shi. Kana cikin international community, ina ciki, Malam Adamu Jaji yana ciki, Ubaidillah yana ciki, Ɗangai yana ciki, wancan yana ciki, wane yana ciki, dukanmu muna ciki. Sannan me wanda yake China international community yana ciki, wanda yake America yana ciki. Haka suka ce, to sai suka bagarar da kai, sai suka sa maka kurman baƙi. International community abinda suke da buƙatar su nunar maka da shi, kar su ce maka international government. Sai suka ce community, kurman baƙi. In recent news, akan labari da ya zo a taƙaice, significant change are underway in the global financial landscape. Labari da ya zo ta ƙarƙashin ƙasa a cikin ki, an samo wani hanyoyi da matakai da za a daidaita matsalar tattalin arziki da yake addaban duniya, with BRICS and China playing key roles in adopting Pi Network. Sai ya kasance ƙasashen BRICS da China suna playing roles ta inda za su iya mu'amalantan Pi Network. Kar abin ya baka mamaki, dama kayansu ne. Network digital currency as part of their effort to encounter the dominance of the US dollars. Ta haka ne suke so su yi amfani da wannan kuɗin don su take dalan America. Kurman baƙi. Garba ya haifi Habu. BRICS replacing the dollar with cryptocurrency. Unveiling the financial future, Pi Network leading the cryptocurrency revolution as BRICS and China adopt Pi Network. According to Antelope, nan sai aka ce in China a deeper decision has been made. An yanke hukunci akan mene? Natsuwa da hange da tunani shine deeper decision. Duk lokacin da zaka yanke hukunci, zaka faɗaɗa tunaninka. Has been made, sai aka yanke hukunci. Has been made with government opting, government opting, tsakanin mutane da government, sai suka yi opting to leave the US dollar, sai suka ciran ko kuma su cire zuciya ko kai irin fushi da kuɗin mene? America.
As the primary currency for international transaction. Saboda dukkan mutumin da zai je ƙasashen China siyo kaya ko wasu ƙasashe na waje, me ake karɓa? Dala. To yanzu mutanen da suka zo suka yi mining Pi Network suna so su zama 'yan kasuwa in the future, saboda ina da Pi Network zan je China, kamfani zai buga man kaya. Me za su karɓa? Pi Network. Me ya shiga lungu da saƙo a duniya? Pi Network. In suka yarda aka bar su da zuciya, kana tunanin ba za a ƙara kere su a GDP ba? To bari su shigo a tafi da su a maganar GDP, saboda duk wanda yake da ƙarfin tattalin arziki ya fi ka ƙarfi. And instead choosing to use the Pi Network digital currency. Ta haka sai suka ga kai ya kamata mu yi amfani da Pi Network ne a matsayin digital currency for daily transaction, akan mu'amalan da za a yi da shi na yau da kullum. Saboda yana da saurin mu'amala. Na yau da kullum mene? Domestically, a cikin gida da waje. The change reflects China's strong push to adopt innovative financial technology. Wannan abin sai ya sauya akalan China ta inda ya kamata su shiga da sauri su yi adopting, su ma a dama da su akan innovative abin da aka ƙirƙira na me? Na technology, na harkan kuɗi on cryptocurrency, and seek stronger and more stable alternative to fiat currency. Sannan zai ƙarfafa tafiyar, sannan zai ƙarfafa tattalin arziki, sannan zai kasance kamar kuɗin takarda ne da za a mu'amalance shi ba tare da an ja an sha wahala ba, ko a yi irin na uku kwabo, ko a yi ja saɓa. A'a, ba zai yiwu. Abu ne wanda za mu mu'amalance shi ta hankali da daɗi. Yanzu kai da kake da Opay, ya kake making transaction? Kai da kake da Kuda, ya kake making with full confidence cewa ba wani matsalar network? Ba irin banki ba ya riƙe kwana 4 ko 5 kuɗin bai je ba. Ku yi ta faɗa da wanda kake mai rantsuwa ka tura kuɗin. So yana da kyau 'yan uwana mu natsu. Kurman baƙi. Kurman baƙi. Ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.